Idan Allah ya ɗan huwace ma wani abin zaman gari, ka ɗan samu wani abu, kana kallon wannan bai da wani abu, kana kallon wannan ina ne tsara na ne ma a rayuwa, sai ka fara bambanta kanka da wasu, ka fara ɗaukaka kanka, ka fara wani ɗaga ɗoro a inda bai kamata ba. Ko Allah ya baka wani ɗan guntun sani, wani ɗan guntun ilimi, shikenan sai ya zamo ka rena wa kowa. Ko Allah ya baka wani ƙwarewa, wani iyawa na wani abin da ya kamata ka gabatar da shi, da shike Allah ya ɗibiya maka wannan, sai ka mai da shi ya zamo abin rigima, abin fahariya, sai ka ga dama, sai kin ga dama. A tama wani yanayi kana tunanin sai an roƙe ka, sai an roƙe ki. A wurin aiki, ai in ba na wurin aiki, ai ba za su yi wannan abun ba. So you will decide to come late. Ka ga dama ka zo da makara yadda kake gani, domin ai ko boss ɗin ma ya san cewa in ba na wurin wannan abun ba zai yiwu ba, sai ya haɗa ka da wani fahariya. Amma Littafi Mai Tsarki cikin Misalai Sura 16 aya 18 sai ce, "Kul mai fahariya, kai hankali." Kafin ka gane, fahariya muguwar halayya ce waɗanda shaiɗan yake haɗa mutane da shi, yana sa mutane su ki hikimar Allah, su nemi hikima irin na mutuntaka. Fahariya generally a rayuwa ba ta da amfani.